بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله.
نعم.
أولئك سيرحمهم الله. إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر. ذلك هو الفوز العظيم.
بارك الله فيك وفينا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Wa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah ta'ala, wanda a cikin ikonsa da ƙaddartawarsa ya nuna mana wannan dare na Alhamis, dare na bakwai ko na shidda ne, to ga a ƙara dare na shidda, na'am, ini na biyar da an ji daɗi ko an samu bonus ƙarewa zai insha Allah. Allah sa ya ƙare zunubanmu duka an gafarta su ya rabbal alamin. Allah ya karɓa mana wata na tara, watan Ramadan.
Hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446. Muna cikin Suratul Muminun, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labarin gwagwarmaya da fama da annabawa da al'ummomin da Allah ke turo annabawa zuwa gare su, yadda suke kangare ma'ayoyin Allah, yadda suke tawaye da bijire ma dokokin Allah. Al'ada ce ta manyan kafirai ta yawancin mutane ba su son wa'azi, yawancin al'umma ba su son a tuna musu haɗuwa da Allah ta'ala. Annabawa sun ka musu alkhairi wanda ba irin wannan alkhairi, babu alkhairi da ya kai a karantar da kai haɗuwa da Allah, babu wani alkhairi da ya kai a tuna ma haɗuwa da Allah, babu shi. To saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari irin abubuwan da suke maimaitawa cewa in hiya illa hayatuna dunya, aya ta 37 zuwa 38. Ubangiji ta'ala yana ba mu labari.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Na'am.
قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Ubangiji ta'ala ya ce waɗannan kangararru abunda suke maida ma annabawa suna cewa babu tashi bayan mutuwa, in an mutu shi kenan babu zancen tashi. Aƙida ce ta magabata kahirrai, magabata muminai kuma sun san bayan mutuwa akwai tashi, kuma kowa ya tabbatar bayan ya rasu zai haɗuwa da Allah. Gau wani ya yaudare ka da falsafa a cikin karatun boko ko wani irin karatu ne, gau wani ya ruɗe ka cewa in an mutu shi kenan. Magana ce ta kahirran harko. Duk wanda ya maimaita haka ya ƙudurta to kahiri ne, ko da yana sallah. Duk wanda ya ƙudurta a zuci cewa in hiya illa hayatuna duniya na mutu wa nahya wa ma nahnu bi mab'usin, to sunan shi kahiri. Cewa kawai rayuwa ce za a yi, in an mutu kawai shi kenan, rayuwa ɗaya ce, kowa ya more, ku ci duniya kawai, babu zancen tashi. Waɗansu na cewa to in ma akwai tashin, in ma kenan, in ma akwai shakka, to ko an tashi kawai Allah mai rabo kawai nake da sa'a, babu wani wanda ya aiki ko kaza, in an zo kawai lalabe za a yi, wanda ya ci kalanda ya shige aljanna. Kamar wasa ce da Allah ta'ala. Muminai kuma sun san sai an yi aiki, bayan aiki kuma ai ta istighfari, ai ta lallashi, ai ta roƙon rahamar Allah, ba wai aiki tukuru kaɗai to ce a ni na yi ma Allah aiki kawai dole in shiga aljanna. A'a, ba ka iya sayan aljanna, ba mai iya sayan aljanna da aikin ga da muke yi, sai dai in Allah bayan an yi aiki sai ya lulluɓe bawa da rahamarsa, kamar da hadisi sahihi ya nuna, annabi ya kai girman aljanna da rahamar Allah ba aikinmu zai ba mu ba. To wannan ba yana nuna ba aiki ba, za a yi ma lahira aiki, kamar da Allah ya gai subhanahu wa ta'ala a suratul Isra, man kana yuridu
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Allah ya ce wa man arada al-akhirata, duk wanda ya nuhi gobe yana son aljanna, to ba kawai son ba da nuhin, wa sa'alaha sa'ayaha, sai ma lahira irin aikin lahira. Kenan akwai irin aikin lahira, wanga zama aiki ne na lahira, ba a biyan mutum ko dala. Awa ɗaya da za ka zamna ɗakin Allah don ka ji bayani na Allah aiki ne na lahira. Wani bai iyawa, ko biyan shi an kai bai iyawa. Wani yanzu in ya huce mu sai ya ga ko an samu tabuwa ne, Ku zo ku zamna haka, ga kuɗi na ana ta nema, ka rihe har shago ka rihe in ban da hauka. To akwai radda mutum zai rihe shago bai shirya ba. Ina mai shago a ce ya rihe, yana dawowa ce ba wannan rihewa, rihewa na dindindin. Ina ruwan Allah. Wani bawan Allah malumai za su da'awa sun ce ashe daji. Ya ce malam in mun bar yara cikin shago ɓanna za su yi, kwana 10 ana can da'awa ɓanna za su yi. Malam ya aje wannan magana sai can bawan Allah an kama shi hospital watanni, malam ya kamai ziyara. Ka san malumai Allah ya biya su da in ka halba wallahi za su mai dama. Malam ya ce to Allah ya ba da la, ya ce ya labarin shago yara na ga ɓanna koko dai. So ka ce ba ka iya zuwa wurin wa'azi dan ana ɓanna, to nan an kawo ka dole, kuma yara na can suna ɓanna. Allahu akbar. Dole mu bauta ma Allah. Wa sa'alaha sa'yaha wa huwa muminun. Kahiri na iya irin aikin lahira. Akwai kahirai masu tausayi, suna ciyar da mutane, suna zuwa ƙauye dashi, kahiri ya yi rishiya, ya yi forashi. Duk musulman ƙauyen da ke birni ba mai hankali ya yi ruwa a ƙauyensu, sai wani arne daga Amerika ya zo ya yi musu wurin shan ruwa, ya ɗauki foto, wai har cikin group na dangi wai a yi ta yabo. In talaka ya yabo, shi mai kuɗi kuka ya kamata ya yi, wanda shi ya kamata ya riga, wai a ce wani arne ya zo ƙauyensu. Kana da kuɗi ka zamna aikin kuɗi ya kama ƙauyenku ba ruwa, a ce wani kahiri ko wani balarabe, munazzamat na Laraba, har alhazai wai ke nema, ustazai ku da ke harka da Laraba, da Allah muna son makaranta ƙauyenmu. Ba ka jin tsoron Allah ya tambaye ka akan wannan magana? Ka hi ƙarin gina makaranta. Su Laraba an ce ma ba su son kuɗi ne? Suna son kuɗi mana, wayo sun ka hiku. Abun kunya ne a ce wai garin talaka sai balarabe ya ka iftar buɗe baki. Kun san yadda sun ka tarbata? Wani albashin saho duka in an kiyasta shi da sefa bai huce katsan mil farmuwa dai san mil cikin shi suke tattara, wanga ya ba da jikka 10, wanga ya ba da ka, sai a turo a ce kuna da matsala abinci, wurin buɗe baki da wahala. Cikinmu kuma akwai waɗanda su rabansu da binciken kwantikinsu fiye da miliyon 100 ne, ya ɗara miliyon 100, ya zamne kusa miliyon 100 yana kallon talakawa. Sai wallahi Laraba nan suna ta ƙoƙari ne, kuraji wallahi, dabinon nan nasu ya haɗu. Kai akwai mahaukata wallahi. Aikin da ya kai ya kamata kai, wallahi annabi ya ce sadaka bata taɓa rage dukiya ba. Sai da annabi ya yi rantsuwa ya ce na rance da Allah sadaka ba ta rage dukiya, ajiya ce. Amma wanda zuciyar shi take ɗarme da kunci bai iyawa. Wani in ya ba da sadaka sai ya yi rashin lahiya, dan tunani zai ta yayi ta tunanin kuɗin na inda nan an kasa su inda ka sun tahi, bai iya dai bibiya ya ce kawo mini, bai iyawa. To yawanci alhazanmu an jarrabe su, ƙauyukanmu ɓangaren sada zumunta, kowane ƙauye da kuke gani walla akwai alhazai da sun ka shahara, sauran suna can waje a Ingila a ina ne, suna da dukiya na gina makarantun islamiyya a ƙauyensu, su ɗauko malumai kan a ce shekara 10 duk 'yan ƙauye sun iya tauhidi. Amma kullum cikin group hayaniya kawai, ya buɗe group na fami a karantar da addini, kan a zo ga wurin hayaniya mala da surutu. To malamin nawa ya kamata a bashi? Wani ya hito babban miliyadar ya ce to jika 40 dai ta isa, ko mo gida a biya ka jika 40 bani ka karantar da mutane. Ga malumai nan masha Allah, har yanzu Nijar akwai ƙauyen da ba su iya kalmatu shahada ba cikin Nijar. To laihin wane ne? Akwai ayyukan da ma ba gwamnati ya kamata mu bari ta yi ba, kuma gwamnati ne mana. In Allah ya ba da kuɗi da yawa to dan a yi ma lahira aiki ne. Amma turawa ne ke ta yawo. In ba shekaran jiya ba a nan birnin Yamai da wani musulmi ya yi morgue nan Yantala, ya yi morgue a Saga, morgue wannan ta hospital turawa ne, Union European, su in sun sai sun rubuta. Sai baya bayan ga da bawan Allah, Allah ya biya shi. Kun ga aikin da ya yi, ga sanyi ga wane ne, Allahu akbar. To Maradi akwai morgue, watakila ba irin wagga ce ba, babu tsafta. Maradi mutane nawa ne ke da dukiya?
Manyan 'yan kasuwa, amma hankalin mutane bai kai ga waɗannan wurare. Hopital National akwai gidan shan magani na Krista, in ba yanzu an ka wace shi ba. Akwai inda ake sai da magani, inda ake ba da tallafi. Mu musulmai ba mu iya haɗin kai mu yi wurin shan magani na musulmai, abinda ake saida jika 30, mu ce jika 10 za a saida shi. Kuma akwai kuɗin. Duk kukan da ka ji ana babu kuɗi, babu kuɗi, a talakan ne kullun talaka, amma masu kuɗin kullun ƙaruwa ne, kuɗaɗen kawai hawa suke. To wa sa'alaha sa'aiha wa huwa muminun, kuma yana mumini mai imani da Allah. Sharaɗi ne daga cikin shurut na karɓar aiki, al'imanu billah. Allah ya ce fa'ula'ika kana sa'yuhum mashkura. To tabbat waɗannan da sun kai malahira irin aikin lahira, ayyukansu karɓaɓɓu ne a wurin Allah. Saboda Allah ta'ala in kai mai aiki da gaske da ikhlasi da imani, zai biya ka a gobe kiyama. To wannan biya shine zai lulluɓe ka da rahamarsa, sai ya ce to je ka shiga aljanna. Ubangiji ta'ala ya nuna mun irin martanin da waɗannan kafirai sun ka maida, cewa kawai tatsuniya ce a ce in an mutu za a yi ma mutum hisabi, ba gaskiya ne ba. Wa ma nahanu bi mab'usin in huwa illa rajulun, sun ka ce ma sauran mutane wanga mutum da kun ka gani ba wai annabin Allah, rajulun ne kawai, mutum ne kamar ku, iftara ala Allah kathiban, duk maganganun da yake ƙarya ce ya kiro ga Allah, Allah bai aiko shi ba, shine ya ƙaga maganganunsa da kansa ya ce shi ɗan aikin Allah ne. Duk annaba haka ake ce musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce masa majnun, an ce masa sha'ir, an ce masa sahir, habboka an ce manzon Allah wai maganganunsa sihiri ne, saboda suna haɗa al'umma.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Kaga duk malamin da an ka tarda majalisi yana karatu, mutum ya kai malam kai mahaukaci ne, to kan malam ma ya rama. Kaga dai 'yan agaji ko masu saurare, to ya kamata mu samu natsuwa in ana da'awa, ku shirya mu jarrabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ka zo wurin manzon Allah sun ka ce ya ayyuhal ladzi nuzila ilaihi dhikr innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. To annabi ya maida musu, Allah ya maida martani ya ce wallahi kai ba mahaukaci ne ba.
وما هو بقول شاعر.
Na'am.
قليلا ما تؤمنون.
A cikin kalam ya ce ma anta bi ni'imati rabbika.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Kaga ba zancen hauka tare da manzo Allah. Duk wanda sun ka cutar da manzo Allah a ɓangaren baki da wane ne, da Allah ya musu rabo sun ka musulunta, suna nadama, suna kunya manzon Allah. A da mun cutar da kai, an kware mu, inda mun san haka musulunci yake damu za mu riga mutane. Har wanda ya kashe Hamza ma kaga yana jin nauyin manzon Allah alaihi salatu. To shi Allah abun da ya kaddarta ma bawa dole sai ya tabbatar. Shi in mai marasa hankali yayi ma mai hankali magana mummuna, to mai hankali ya kamata ya mai da martani bi salam. Ubangiji subhanahu wataala sun kace kawai mutum ne iftara ala Allah kaziban wa ma nahnu lahu bimuminin, kun ba mu kasance masu imani da shi ba. To yanzu duk alama ta nuna cewa sun karetar da annabin Allah, sun ce ba za su yarda ba. To annabawa in an kai su makura, sun yi bakin gwargwadonsu, sun yi, sun yi, sun ga alamu waɗanga mutane ba su da rabo, so sai su nemi taimako wurin Allah. Allahu akbar. Allah kuma da ka nemi taimakonsa zai taimaka ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullah, idza sta'anta fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Sai manzon qala rabbin surni bima kazzabu, ya ce ya Allah ina neman taimakonka, Allah ka agaza min, Allah mutanen da sun karyatar da ni. Allah maɗaukakin sarki ya sabkar da azaba. Qala amma qalilin la yusbihunna nadimin. Allah ya ce to yi hankuri, nan ba da jima ba za su yi nadama. Allahu akbar. Ka san dama maƙaryaci in an kama shi zai yi nadama. Inda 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 da kaga mutum na inda inda, to akwai matsala.
Da kaga mutum ya tuna da tsohon bashi, to akwai matsala, an ciya ce. In kana da kuɗi na ruwa da kaga ka fara wa nike bi, ko kana ta lalaban aljuhu da inda baka taɓa ajewa ba ko akwai sauran, to an canye an gama. Kuma yawanci waɗanda Allah zai ba su ni'imar ƙarhi, ni'imar lahiya, ni'imar ƙuruciya, ni'imar dukiya, ba su yi amfani da wannan ni'imomi ba, sai bayan ƙarhi ya ƙare sai kaga shaiɗan ya saki mutum ya yi ta nadama, ka inda ma ina da ƙarhi da zan yi nafila da yawa. Ai da kana da ƙarhi mana, da an fara tarawi ka shayi tafi. Allah za ka yi ma wayo wai dan a sa ma lada inda akwai ƙarhi. Ai ka zamna da ƙarhin mana. Inda ina da dukiya, tsohon mai gida kenan, da akwai yaƙi ba Allah yanzu ya talauce, wai dubara zai ma, inda yanzu in dukiyar ta zo bari to gyara lahiran mu za mu yi. Ai ka zamna da ita mana, ko lokacin babu lahira ne. Maras lahiya kuma duk inda ka gan shi kwance yanzu malumai kawai yake son su zamna kusa da shi. Malam, wai istighfari yana shahi zunubi duka. Wani bawan Allah direban mota Disney da su ne ke masha Allah, su ne manyan direbobi. To ya yi rashin lahiya ya tsananta sosai. Da majalisin mu lokacin nan masha Allah duka gwabraye ne, harka addini, ai karatu, a je wuri wazi. Ya hita ɗakin shi ya zo da tabarma ya ce ya komo cikin mu, shi ma ba ko ne. Subhanallah, rashin lahiya, istighfari, ya yi ta tambaya. To mu ko masha Allah lokacin yana da kuɗi ya ba da jika ya ce a sayo masa, masa a da gayu sun samu masa, a ci masa a zuba miya, a yi ta mai wa'azi. Bayan ya samu lahiya ma duk inda zai tahiya tare muke tahiya. To Allah ta'ala wallahi mutum ya yi abuta da mutunan ƙwarai akwai alkhairi. To can unguwar feyi ba da jimawa, saboda feyi ba lungu-lungu ne gidan nan. Wallahi na so da a ce har yanzu na san gidan nan, ban iya kai kaina gidan nan, na ga abun mamaki, abun birgewa. To yana da wadda yake son ya arma, ya biya kuɗin arme. To shi ko bawon Allah nan da irin kuɗi da ke gare sa, in ya so budurwa ya bi hanya ya yi lalata ta gagara. To yanzu kai kuɗin sadaki yake ba dai ya yi arme ba, dan ya yi lalata. Amma alhamdulillah ya tuba, Allah ya gafarta mai. To ashe can ya biya kuɗin sadakin sam, uban ladan ne bai bari ɗiyar ta hita, ɗiyar kuma ta ƙiya. To sai mun ka je ziyara, ya ce mu je. Tun zuwan mu kusan magariba ne an ka tarbe mu da ruwa, baban bai zo ba. Daga baya uban ya shigo, ashe shi ne ladankin masa. Tun zaman mu malam ya barko wata babbar ƙarya da ƙafa mun ka shiga feyi bawa, ya ce cikin babban mota muke tana can guduran. Na ce to tun yanzu an ware kaga sabo abunda an ka saba. Ina zama na ana hira masha Allah, sai magariba mun kai alwala an ka zo masallaci. Allah ya kaddarta liman bai zo ba, surikin kuma shine ladan. Kawai yayi iqama ya jayo hannun shi, bawan Allah ne ya shiga, ko alhamdu bai iya. Inda ya ja hannun shi ko ya ja ni ya tura ni. Mun gama magariba zuwa ya ce wallahi yau da shi kenan ta ɓace gare. Na ce ai yau ko yau ma ta ɓace gare. Kaga tahiya da wallahi mutu yayi abokin ƙwarai. Yayi ta godiya, yayi ta godiya. Malam zuwa bata tsaya ba sai da ya ɗauki buta ya shiga daji. Ya ce haba kai ko suriki an wasa. Na yaba ma wannan irin suriki wallahi, inda haka ake ma MC kawai in ya zo magriba a ce ma liman ga suriki na bari yau ya ba mu sallah, da gobe bai komowa bai har da ce alhamdu ba mana. Allah ta'ala ya haɗa mu da mutanen ƙwarai. Zama da mutanen ƙwarai ko da dai akwai cutarwa akwai, saboda ɗan adam ne. Duk wanda ka zamna da shi wata nan zaka ga kasawar shi. Ka zamna da mutunan ƙwarai da kasawa ya yi kai zama da miyagun mutane. Kawai annabin Allah ya ji daɗi, Allah ya karɓa mai, ya ce amma kalil la yusbihunna nadimi. To ga azaba, fa akhadhatuhum as-sayhatu.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء.
Na'am.
فبعدا للقوم الظالمين.
Su waɗannan bayin Allah, kamar jiya bayani ya gabata, maluman tafsiri sun ce waɗansu sun ce adawa, waɗansu sun ce samuda. To waɗanda sun ka ce samudawa ne, Saboda nan Allah ya ce fa akhadhathumus sayhatu bil haqq, tsawa. To an ce samuda azabar da Allah ya azabtar da su tsawa, Jibril ya zo sama ta farko, tsawa guda yayi malam duka sun ka mutu. Wallahi ba mu iyawa, sai dai Allah ya gafarta muna. Jibril kadai Allah ya turo shi ya sabko sama ta farko, kawai tsawa zai, kowa mutuwa zai yi. Wallahi ka san da vibration ko in sama ana ta jirjididim, to wallahi mala'ika Jibril in yayi tsawa ma baka iya ba da labarin tsawa, sai dai lahira. Haka an ka halaka su. Kuma samudawa ga ƙarhi, wallahi cikin mu nan ƙato 10 ba samude guda yana iya ɗarme su. Ka san mu abun tausayi ne ko? Ba samude guda. Ga adawa manyan mutane ne, har suna alfahari su ce ma annabi in ya ce azabu ce mana shaddu minna quwwa, kai baka da hankali ne, ka taba ga wanda ya kai mu karhi? Sun mance da Allah shi ya halice su, karhin da suke takama Allah ya ba su. Allah ce fa akhadhatuhum sayhatu bil haqq, tsawa ta riske su da gaskiya. Kawai an kai mu tsawa ta isa zuwa gare su da gaskiya, sai mutuwa ta zo musu. Faj'alnahum gusa'a, Allah ya ce mun ka maida su tamkar kututturan na dabino. Zaka ce kututturen dabino ne wanda an ka karye duk gaba ɗaya, ba kowa cikin gari. In annabin Allah ya kalli duk matattu sai waɗanda sun ka imani, sai ce inda kun saurari wa'azi ne da hakan bai zo muku ba, inda kun bi magana ta shawara ta. Annaba tausayi gare su, shi ma Allah ba haka ya so gare su ba, dan shi ya aiko musu ɗan aike, ku bi Allah ku samu tsira, sun ka kiya. To ga ƙarshen ta, duk ƙarshen azzalumi sai ya baka tausayi. Ku tambayi likitoci da ke ganin mutuwa kala-kala, wani baka iya tsaya ran shi ya hita gaban ka, wallahi kai da kanka zaka tausaya mai. Mutuwar ɗan daudu sai ka rihe ƙofa ka tahiyarka, irin bala'i da musiba. Namiji mai sai da kanshi ya tsaya ce wai shi budurwa ce ƙato, kuma bai da niyyar waye tuba, wai shi ma ita ce. La sarki, in ba iskanci ba ga ka ƙato ka mai da kanka mace. In ba yanzu da gwamna ya wace su ba, yanzu ma akwai lungun da yanzu babu sunan, suna alfashe ɓoye. Allah ya biya wannan gwamna, duk lungun da 'yan iska ke tsayuwa duk ya wace su. To da sai ka ƙato mace na tsaye, shi ma yana tsaye da ɗan shingom yana jira. Eh, yana jira. Wai mace ce fa, mace ce kuma tana faɗan mata fa. In wani barkai maza ku zo ku kawo muna agaji. Ka ɗan daudu bai da albarka wallahi. Dan shi da kun ga alamar ɗan daudu ko a gidanku ne malam, tun yarinta wani na tasowa da hakan. Da iyaye da sun ga namiji bai da abokin wasa in ba 'yan mata ba, kashi za a bashi, kai ya tashi ya lalace. Tarbiyya ce. Ita ma mace ku bar barinta tana wasa cikin maza, ga ta tashi wai katuwa, ka ga mace wai da bodi, ita ma wai namiji ce. Eh, lesbian, 'yan maɗigo. In ta ga maza hakan tana ganin su kayan mu da ku duka ɗaya ne, ita ma wai tana da mata, ta yi armi. Wani mai shago a garin Marshe ce ya ji muna ta wa'azi LGBT, shi ya aza wasa ne, sai ga su sun zo shagon shi. Ya kalli mishin da gin, ita mata ke da zani. Malam kamar mahalki ta ce sheri kawai ɗauki abin da cike so, ta hiddo poshet, mai poshet an namiji. Kuma kishi gare su ba, kishi gare su. ‘Yan maɗigo suna da kishin tsiya. Budurwarsu da sun ga wata mace na tsaye, su ba su kishin su ga matansu wani namiji na mu'amala, wannan ba damuwa ne ba. Duk wurin fayandi suna nan. Suna da yawa a Nijar fa, wallahi suna da yawa. A lakwal-lakwal in kun san yara da sun ka koma maɗigo malam bila adadin. Wani bawan Allah ya so ya armi, ya bani labar ya ce malam wallahi istikharar nan dole za mu yin ta. Na cewa ya gaya ma ba ka gani ba, wata ya so gidan babban mutum, to tambayar da ya yi wai ya gaya ma baban dan baban ya yarda da shi. Sauran akai kuɗin armi, ashe ɗan maɗigo ce. Gidan yana shiga kowane lokaci. To uwayen sun je aiki, ce ya zo wurin ƙarfe 10 na safe, ya iske port, babban port an sa kuroshe. Ya aje moto wurin mai shago, dama unguwa kowa ya san shi. Ya dira ta katanga, Dan ya ga ɗaki buɗe yake, kenan alamar akwai mutane. Ashe wanda yake son ya arma su da budurwar. Ya shigo ya iske su ga sunan malam zindir. Da wai wagga zai arma ya kawo gidan shi. In ya je ofis ta kirayo 'yan matanta, ita ma tana da mata, ta kulla arme. Arme cikin arme. In an aihu a zo a ga bala'i. Allah ya tausaya mana. Duka TikTok kin nan ne da su arewa ta su ce bala'i. Wurin kallo-kallo sai mutum ya ɗauko. Mace ta yi ta sauraron dibo TikTok irin bala'i, babu tashar da babu TikTok. Ka iske mata arme ko budurwa fitsararriya ta zo kawai shahinta batsa ne, karatun batsa yadda ake kwanciya arme. Ba kunya. Ni ina tambaye kan ko ba su da uwaye ne wai. Kai wallahi wani abun gaskiya sauraron shi mace kawai ta zo ta yi ta zama ce haka ya kamata a yi menene menene. To sama ta diro ba ta da uba ne, ba ta da kanan uba, ba kunya. Kai Nigeria ya kamata a wanke wallahi. Ya kamata su ma su samu wani soja mai bulala, duk 'yan TikTok kin na a ɗarme su da 'yan maɗigon nan da 'yan drama wallahi. To Niger dai alhamdulillah, ɗan Niger ko ya lalace yana ɗan jin kunya wallahi. Mu gode ma Allah, ɗan Niger kamar karuwar Niger tana ma jin kunya a ga foto a ce kai ɗiyan wance inna lillahi. A sunan Niger ɓoye suke, sai an ka maida su ƙauyawa. To kaga wanga ƙauyanci ya unwane su, saboda alfasha da mutum ya asirta bai bayyana mu duniya, zunubin ba ɗaya yake ba da wanda mutum zai hitowa yayi ashar ya bayyana. Wai hau wata karuwa ta yi ja'in ja da babban malami irin Aminu Daurawa, magana ta ce ku ce sarakuna wane ne karuwa ba, har a ce wai malam bai da gaskiya, ana ba malam hankuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karuwa karuwa kuma ta hito ta yi ta girgizawa da iska. Allah sarki. Mu nan ko karuwa ta sha kwa za ta zo ta yi ja'in ja da wani malami. Haba, mu gwamnatin mu wallahi ba wasa ne ba. Yanzu ana awon gaba da ita sata ƙurya cikin duhu. Kaga Niger dai alhamdulillah, dan shi ake ce ƙauyawa kuke, mu yarda da wannan ƙauyanci dan ba mu yi idon fasikanci ba. Ku yi ta yada wa'azuka a TikTok, ku yada kasuwancin ku a TikTok, ya halatta ga ku yada waƙa ko shirme. Dan matan Niger dai ba ta iya zama ta yi selfie tana ganin yadda ake kwanciya arme tana jin kunya wallahi. Ko ta yi kuma da an kira ta an tsawata bari za ta yi. To nan gaba kuma gwamnati ta ce za ta sa doka na bibiyar shahin mutane, Facebook ne, WhatsApp ne, wane ne, yana da kyau. Da in ba doka akwai matsala, akwai matsala. To mu ba nan ba, réseaux sociaux ma da ba su da ƙarhi muke son ku taka musu birki. Muna ta sa kuɗi mu ana janyewa, ɗan bidiyo kan ya buɗe sai ka wahala. Ku bulale su suna ta sata kuɗaɗen mu, ka sa milfar wururu a ce ma sauran sanki mu wururu ka talauce. Wallahi malam ana sata ko ba haka ba? To su ya kamata a wara da su wallahi. Internet na da tsada Niger, da kayi balaguro za ka ga an bar mu malam. Waɗanda ke can waje malam, bidiyo ne vocal na shigowa a buɗe yake shigowa. Réseau net wai 4G muke ko sun kai 5G ne. Wai ce hoton da wai ce 4G, 4G kin mu wu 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 wu. Balle in sun tashi kiya ka zo banki a ce babu connection, wai banki su kutum ce babu connection. Kana da ɗan malati hospital, shi doktor bai san connection ba. Ko manso ya yi ma Alhaji aiki, Alhaji ya ce babu connection, Alhaji ka ciro kuɗi ka sa manso aiki, hannu a hannu, kuɗi a hannu, ko ba haka ba? Shi manso da bai taba shiga banki ba, ya gama aiki yana jira a biya, Alhaji wallahi babu connection. To connection kin ga ba a gyara ta. Ya kamata minista mai kula da communication kan a sa doka na ɓangaren group group, to a zamnar da waɗanga réseaux sociaux, don akwai sata da yawa, suna sata kuɗaɗen mutane, kuma za ku biya mu ranar kiyama. Eh, dole ne, kasuwanci ne muke mana. Ka sa kuɗi lokacin hita kuɗi bai ba wuruf a sabce ma, baka da damar sa ɗan dala 100 mega, balle in kana da group da yawa wurka a ce la'asa walla 100 ga ta tahi, dole ta tahi. To a warware muna waɗannan matsaloli. Ubangiji ta'ala ya ce Tsawa ɗai Allah maɗaukakin sarki yassa Jibril ya yi musu tsawa, ga baki ɗaya Allah ta'ala ya halakar da su. Fa bu'dan lil qaumi zalimin. Allah ta'ala ya ce rahamar Allah ta nisanci waɗanda suke azzalumai. Allah ya nesa da su daga rahamarsa, Allah ya shahi su ga baki ɗaya. Sannan summa ansha'na min ba'dihim.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Bayan shuɗewar waɗannan, Allah ta'ala ya ce mun ka ƙara tadda waɗansu al'ummomi bayan waɗannan, an sha'ana min ba'dihim qurunan akhari. Sannan Allah ta'ala ya halicci waɗansu al'ummomi suna cikin rayuwa. To rayuwar ba ta kyau in babu haske. Ilimi shine lantarkin duniya. Ilimi kuma na shari'a, na boko zalla duhun duniya ne. Wallahi boko zalla akwai matsala fa. Boko zalla ba matsalar da ta kai ilimin boko zalla. Ka bar mu da ilimin gargajiya na kakanni, balle na Nijar, don al'adunmu tun fil azal akwai jin kunya, akwai musulunci musulunci. To ka bar mu da wannan ilimi zalla, ko ba a haɗa shi da shari'a, ya yi dama dama a ba mu boko zalla ba addini. Dan shi muke kira wannan zaman da an kai kwanakin baya, cikin zaman an nema gwamnati ta sa hannu ta yarda Nijar, addinin 'yan Nijar mafi rinjaye shine Islam. To in an sa hannu, minista ga wadda take kula da education a cire mu da ita. In dai an sa hannu majorité kin Nijeriya musulmai ne ko, to bai kamata a ce tarbiyyar suna hannun wanda ba musulmi ba. Kamar adalcin ne da an sa hannu akan takarda, eh mun yarda yanzu ba laïcité ne ba, addinin 'yan Niger shine Islam, to bai kamata education a damka shi ga hannu wanda ba musulmi ba. Muna neman wannan alfarma, shugaban ƙasa, da kun sa hannu kuma kun ce za ku sa hannu, 'yan ƙasan kun ce sun yi nasu aiki, yanzu sauran naku. Muna kyautata muku zato za ku sa hannu akan waɗannan roshe duk wani partin siyasa. Allahu akbar, duka a roshe su. 'Yan ƙasa sun nemi wannan. 'Yan siyasa na ta to yanzu ya kamata a roshe, wai duk addini bai dame su ba, yanzu siyasar su dai. To in an roshe parti ya za a yi? Ya za a yi? To mu mun taɓa parti ne, balle ka tambaye mu in an roshe kwanan kuka ce ba dambun ku kun ce bai jin mai ba, to ku maida shi can har ku iya tukawa da nyamutse wanda dambun zai ji mai, sai ku komo. An ce a roshe su, a dakatar da su. Yanzu in za a parti sai an sa shurut, condition, sai a yi binciken shugaban parti. Ya taɓa zama baya mi ya zamna, ya taɓa sata, ya taɓa haɗin kai, ya taɓa kaza, yana son Niger, ya cancanta, ya dace, kuma dole ya kula da addinin 'yan Niger. To kaga yanzu za mu yi sa'a mana ko? Tun da waɗannan parti zabo da parti zakara da parti dambu, na san dai ba su ƙara komowa, ko ba haka ba? In dai an bi adalci, kuma 'yan ƙasan ne sun kace sun gaji da parti, sun gaji da siyasa, ko ba ku gaji da su ba? Sun gaji da su. To madalla, a shari'a ma shugaba ba a sabke sai in ya kahirce. Barin shi za a yi, yayi ta aiki, yayi ta aiki, yayi ta aiki, amma shekara 4, ai shekara 4 kamar kwana 4 ne mana, gyaran ƙasa gaba da shekara 4. Kawai ku yi ta zama, in kun gaji ku gaya ma 'yan ƙasa mu zaɓi wanda mun kaga ya dace, mu ce wani kawai ga firayim minista nan. In soja ya gaji mu ce to a koma, Allahu akbar, sai mu ce to gashi nan, duk 'yan ƙasa sun yarda da shi kamar yadda kun kai, to kawai haukai ne shugaban ƙasa. Shi ma in ya gaji za a akwai su, akwai mutanen ƙwarai cikin Nijar, ga mutanen ƙwarai matasa masu albarka wanda wani bai taba shan giya ba sai da ya kare jami'a, bai taba shan sigari ba, kuma ga amana. Kawai tsofaffin kanu, don Allah ku huta. Shekara nawa kun kusa mutuwa ba ku bari rigimar siyasa? Shekara nawa? Miliyar nawa abu ba wanda bai taba ganin miliyar cikinsu ba, kuma suna son wai su komo ku gallaza mu ko ku yi ta samun waɗansu article. To Allah bai yarda, dan addu'a za mu bi, wallahi bi ta da kulli za mu yi. To cikin zaman nan muna neman alfarma da an tabbatar da wannan takarda an yarda, to tsarin addinin 'yan Nijar shine Islam, sai a ce ma minista abu ɗaya muke so, ce musulunta, dama ɗan Nijar ce, Bahausa ce, ta karɓi ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah, kuma a bibiye ta inda gaske ne.
In ba dan saboda son kujera, in ta musulunta alhamdulillah, sai a gyara mata. In bata musulunta ba, to bata dace ba a ce education, tarbiyya cewa ita ce ke jagora, don za ta lalata mu da tarbiyya. Sai a ce mata to hajiya, ko da cikinsu babu hajiya ko, sai a ce to da Allah marabus, 'yan Nijar ne sun ka kawo mu, su sun kai zancen ƙasa, kuma addinin su ne yanzu majorité, majorité ke magana, a koma baya. Abu na biyu da za mu nema, in an sa hannu a takarda, ba mu son mu ƙara ganin malami ya yi addu'a a ba wani Kirista ya yi addu'a. Adalcin ne. Mu ke da ba mu taɓa gani Faransa ba Kirista ya addu'a ya ce to musulman suna da haƙƙi su ma malamin su. Kun taɓa gani? Amerika Kirista ya yi magana, malami sai ya yi magana. Ko babu musulmai na Amerika? Akwai su mana, an ba su haƙƙi ne? Wani rubabben ɗan boko ya ce a ka san zaman layi, ba mu ce fitina ba, ka saurara da kyau, kamar haƙƙi da adalci masu rinjaye suke magana. Ba musulman Nijar da ya taɓa takura ma Kirista ko sau ɗai cikin zama, ba a taɓa takura musu ba. Kenan kiran da muke ba wai a takura musu ko a ja fitina, a'a, ga ka fassara maganar mu dan ka saba, ka gane ko, ga ka fassara maganar mu tuduruwa take. Adalcin shine majorité ke magana. Limami kadai zai zo kusa shugaban kasa ya addu'a, shi ma muna roƙon shi ka bar irin waɗannan addu'o'i kai ta ja abun da kowa bai sani ba na amin. Ka je ka nemi yadda ake addu'a. In baka iya ba sai ka koma ƙurya, akwai matasa waɗanda sun ka karanci abun da sun ka sani. Malami sukutum wai a ce na wai malaman dun Nijar, a shi ya naɗa kan shi fa ya yi ta addu'ar da kowa bai iya amin. Wai in Kirista na addu'a sai ka ji kamar addu'ar Allah ce, sai mutane su yi ta amin. Addu'ar Kirista wai ta hita malami haske wurin hitowa, ka san an yi kumya mana. To waɗannan abubuwa muna neman su, kuma insha Allah za mu samun su. Insha Allah da an sa hannu sai a hiddo décret ministère kin nan a nemo musulmi, ba mu son mace ba, namiji ƙwararre kuma cikin matasa gayya wuce karantan, wallahi akwai su. Sun yi mu sanin su. Wallahi cikin matasa akwai diya, waɗansu sun yi karatu waje, waɗansu na nan Abdou Moumouni an sanyan sheshar adalci malam wurin ba da karatu da afkar wanda ke gyara tarbiyyar mu. Waɗansu duka ba su wuce karan san kan ba, karan turaza. A yi aiki da su mana, ga a kamun tsoho. Tsohin nan ma ya kamata a fara maida su ƙuriya. Kawai shawara za a kira tambaye kai, baba muna son mu yi kaza, ya ka gani? Ku sa yara gaba mana. Ga matasa masu albarka, ga ku samu na mace in kun hidda ta ku sa namiji mai amana ya kama malumai kusa da shi. Tunda an ce yanzu musulunci zai shiga cikin kowace lakwal, to malumai ku za ku yi magana, kuma maluman na sunna. Na sunna. Na sunna. Na sunna. Dan su shiga. Wallahi in kuna so ga ku biya kowa, na rance da Allah, ban ce duka za su yi ba, na san za a samu wanda ba a biyan shi ko dala kuma zai shiga yayi. In ku kuma kun isa ga a biya ku ko dala a yi ta karatu. A wani bai zuwa haka kawai babu envelope, ba da shi ba. Wai ba mu nan ga gane wai nawa an ka baka. Zancen ƙasa ne ake. Zancen tarbiyya. Mu da ke nema a yi ta tura mu cikin lakwal mu kawo Qur'ani. Allahu akbar, da Allah ramomi sun ƙara valeur. Eh, Allah mu ce sai kuwa a malamin ne. Okay, Niger ta sake wa, eh, ta sake. Qur'ani za a sa. Kai ma zamna malam, tunda baka iya alhamdu, zamna. Za mu hara daga suratul Fatiha. Duk ɗan Niger ya iya Fatiha ta kwana. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Kuma yi mai tamuji. Kai mushe filo kake yi ko zamna karanta mun Fatiha ya rasu. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki malik a ci kai ma. Wallahi da Niger ta yi daɗi, Allah ya nuna mun haka. Mu shiga compagnie kuma ana formation, ana sunna. Ana formation babu zage-zage, a bar soja da mutunci, mai aje geme ya aje geme, mai azumi ya yi azumi, a koya musu salatul khawf. Watan shekaran jiya kun ga soja da sun kaje musabaka Qur'ani a can Makka. 'Yan Nijar ne matasa, kaji irin ƙira'ar sa malam. Suna nan suna son addini, amma gwamnati bata yarda cewa addinin su shine majorité ba. To daga yanzu da an sa hannu, soja na da dama ya aje geme, yayi sunna kuma yayi sallah salatul khawf. Saboda za a kare mai addininsa.
Tun da dama ba arne ne ba, amma kawai da kaga soja, kaga kawai mai thank you da ɗan giya, da kaji soja ya yi kwarambani wurin budu 'yan mata ne. Da ba yanzu ba. Soja ta soja bai sallah, kai ko haba kapitan ka ce sallah nawa, bari nan ba a kiran sallah kwamfani, kuma akwai aljannu ba mu son su yi nesa da mu, suke kare ku. To duk aljannun nan korarsu za mu yi da kiran sallah, duka su je inda za su. Ubangiji ta'ala ya ce mun halakar da su, sun ma'an sha'ana min ba'dihim qurunan akharin. Sabin al'ummomi da Allah ya halitta sun zo bayan su. Allah ya ce ma tasbiqu min ummatin.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Allah ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha, ba al'ummar da za ta gabaci ajalinta, ba al'ummar da za ta gabaci ajalin da Allah ya sa mata, kuma ba al'ummar da za ta jinkirta game da ajalinta. Ma'ana kowace al'umma, likulli ummatin ajal.
لكل أمة أجل.
Na'am.
إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Ubangiji ta'ala ya ce likulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da lokacin da mun ka ƙayyade mata. Fa iza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Allah ce in lokacin da mun ka yanke ma al'umma ya kai, ba a jinkirta musu kuma ba a ƙara musu. Shine faɗan Allah ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Kenan duk waɗannan al'ummomi da kun kaji shuɗewarsu, Allah ya halakar da su, dama kaddara ce, lokacin da watan da kwanan da ini da wurin duka a rubuce yake.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا.
Na'am.
وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Allah ce waɗancan alƙaryoyi da mun ka halakar da su lokacin da sun kai zalunci, to Allah ya ce mun sanya ma lokacin kama su, mun sanya lokacin azabtar da su, mun samai lokaci da mun ka ƙayyade. Kowace al'umma na da lokacinta, kowane mutum na da lokacinsa. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce sun arsalna rusulana.
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Na'am.
كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allahu akbar. Summa arsalna rusulana tatara. Allah ta'ala ya ce bayan haka mun ka aiko annabawan mu tatara, ɗai bayan ɗaya. In wanga manzo ya zo ya gama mission, ya isar da saƙo, an ka ƙaryatar da shi, mu ce masa to kai hijira ka hita alƙaryar nan, azabar mu za ta zo. In mun halaka wagga al'umma, sannan mu aiko wani manzo. Shine tatara, ɗai bayan ɗaya, wanga manzo ya huce, wanga manzo ya biyo, saboda gau wani ya zo lahira ya ce bai ji saƙo ba. Rusulan mubashirina.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Allahu akbar. Ubangiji ta'ala ya ce rusulan mubashirina wa munzirin, annabawanmu, manzanninmu suna gargaɗi, suna ma mutane bushara. Wanda ya bi Allah zai samu aljanna, wanda ya kangare ma Allah akwai azaba. Li'alla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, dangan mutane su samu hujja akan Allah. Allah ya ce ba zai azabtar ba sai bayan manzanni sun zo. Kaga duk wanda bai sani ba a ka'idar shari'a bai da laihi. To dan gau wani ya zo ranar kiyama ya ce Allah inda ka aiko muna manzo ne, Allah inda ka aiko mai wa'azi ne, to dama mai wa'azi ya zo. Ba wata al'umma face annabi ya shuɗe a cikinta. Na'am, Ubangiji ta'ala ya ce kullama ja'a ummatar rasuluha, duk lokacin da manzo ya zo cikin wata al'umma da an ka turo shi, kazzabuhu, sai su karyatar da shi. Al'adar mutane kenan. Yanzu ai masu wa'azi sun yi sa'a tunda suna da ɗan jama'a malam. Da annabawa da sun zo sai a ƙaryatar da shi, wani ma kashe shi za a yi gaba ɗaya. Zakariya kashe shi an kai, amincin Allah ya tabbata a gare sa.
An jingina musu duk abun da bai dace a jingina ma mutum ba, balle annabin Allah, annabawa kenan. Allah ta'ala ya ce duk lokacin da mun ka turo wani manzo cikin al'ummarsa, kazzabuhu fa atba'ana ba'dahum bi ba'd. Allah ta'ala ya ce mun ka bi su ɗai bayan ɗaya, kowace al'umma mun ka bi ta da azabtarwa da halakarwa. In mun shayi waga al'umma, sai mu biyo ta da wata al'umma, ita ma in ta ƙaryatar sai mu halakar da ita. Waja'alnahum ahadith. Allah ya ce mun ka sanya su abun hira tsakankanin mutane. Yanzu ba hira su ake yi ba, ba tarihin su kawai kenan ba, a ce adawa sun yi kaza an halakar da su, sai tarihi. To ka bar tarihi kyakkyawa shine alkhairi ga ɗan adam. Ka bar asaran bayan mutuwarka, ka bar wani gurbi wanda sai duniya ta naɗe ba a mancewa da kai na alkhairi. Yana cikin sadaka jariyat kyakkyawa, sadaka mai gudana, ka bar wani abu mai girma a tarihinka bayan mutuwarka. Kuma wannan abun da za ka sa gabanka na aiki don Allah, ko a ɓoye ka yi shi, to bayan mutuwa sai Allah ya bayyana mu mutane. Tarihi ya nuna mutane manya masu son Allah salihai a al'ummomin da sun ka gabata, an samu waɗanda sun yi ma Allah aiki a ɓoye, kowa bai sani, sai bayan mutuwa Allah ya bayyana irin aikinsu. To ka bar tarihi mai kyau, saboda bayan mutuwa za a yi magana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zamna, hadisin Umar dan Khattab, sai ga gawa an huce da ita, dole sai an yi magana. Faj'alnahum ahadith. Mutane sun ce wane ne ya rasu? Wane ne? Allahu akbar, salihi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, gaskiya akwai mutunci, akwai kaza. Annabi ya ce wajabat. Sai can ana zamni ga wata gawa, wane ne? Mugu, kai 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 kai, wane su wane sun tahi, Allahu akbar, kai kai kai, wane wane wane, Allahu akbar. To da kaji an ware wane ba, wata mata ta rasu, kai yara unguwa sun huta, wai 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 wai, fitina da musiba da azaba, bata san ko ana mutuwa ba. Annabi ya ce wajabat. Sahabbai sun ce annabi, wancan gawa yabo an kai kace wajabat, wanga kuma zargi. Ya ce antum shuhada Allah fil ard, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Duk wanda ya mutu musulmi, kun ka shaida mai da alkhairi, to wannan alkhairi ya tabbata a wurin Allah. Shi Allahn da ya san abun da bawan yake asirtawa wanda ba ku sani ba, Allah zai gafarta mu. To amma ba daidai ne ba kan gawa, kamar da 'yan bid'a suke, in an samu tun rame wani ke zakwa ya buɗe takarda, to walla Allah mun shaida wagga mata ba laihi ko kaɗan da a'a, ba wannan ba na dole ba. Akwai kabiloli wanda biyan mutum ma ake ya zo makabarta bisa kabarin wanda ya rasu ya yi ta bayani. Ba shine yanzu sojawa an ka samu su al'adu da manyan mutane, in mutum ya mutu a zo da doguwar takarda a yi ta karatu cikin rayuwar shi, ya yi kaza, mun san shi da kaza, ba a gayin satar da ya yi wa, ba a gayin wannan. To wannan bai umfaninsa. Shaidar da ke umfani wanda dole ne dole ku gayi, ko makiyin mutum zai furuta, to shi ne shaidar da Allah zai karɓa. Kuma shaidar kuma a same ta cikin makusantan mutum, makusanta. Kamar yanzu mace in ta mutu, kaga tana iya duk wata unguwar ana yabonta, amma mijin bai yarda da ita ba. To ya shaidar Allah rabba, shaidar mutane ko namiji za a karɓa? Namiji. Mata da yawa suna da wannan munafinci. Ku yi muna hankuri, ku gyara. Wallahi yardar miji bayan yardar Allah da na manzo Allah, kamar da an kulla arme, duk duniya babu wani haƙƙi mafi girma kamar miji. Ko haƙƙin baba da inna, mishin nan dai shi dai shi ne aljannaci kuma shi ne hutarci. Akwai mata da yawa cikin unguwa, duk inda sun ka huce sai sun yi gaisuwa, a mijin dai bai kai a gaida shi ba. Dan shi in an sake ta ce ka wagga amaryar da ko laihi ba ta yi, ba ta yi muku laihi, ku je ku arbe ta bana. Kun tambayi wanda ya sake ta rayuwar da suke. Wata muguwa da an ka armo, to tana kusa da gidan ma'ana iyayen mijin, ta gallaza mu mai gida, ta kyautata ma iyaye, uwa ta yi ta sa albarka, wane ya yi dace, wane ashe wane na ya mutu. Ka san usulubi ne na muguwar mace, dan ta sa in ka ce ka saki, inda ta ce wallahi ba ta saku ba.
Sai ta gyara, ta zo ta yi ma inna shara, wanke wanke. To shi bala'in da yake fama da shi, in ya ci tuwon gidan shi ma bai jin daɗi. Malam, cikin bala'i ana jin daɗi ne? In ya sha ruwan ba su hucewa, in miyar ba ta da daɗi. To irin miyar ce ake kai ma mammashi in ya zo ya ci tuwo ya ci, inna wallahi kun iya miya. Tun ba ta ci kai tuwon gida, ya ci ba na gida da ne ba. Sai da uwar ta gane. To sauran iyayenmu kun ba su bincike. Wai an ce muku arme bai mutuwa ne? Allah ya sabko da suratu talaq, ku ce wai ina raye armen ga bai mutuwa. To tadda surar mana. Ana arme kuma ana saki. Saki ba aibi ne ba. A saki ba aibi ne ba. In ta gallaza ma ka gane, in ka zamna da ita in ka mutu huta za, malam saki, rubuta ta koma gidansu. Baka da zunubi ko ɗai wurin Allah. Mutane na ɗauka wai saki Allah bai so. A'a, Allah ya ce a yi saki kuma ku ce bai son shi. Saki irin haka kawai ba a bi ka'ida shine Allah bai so. Akwai wanda jarrabawa ce, Allah ya jarraba ku idan kwanuka, amma ba matarka ce ba, kaddarawa ce. Ku karanta tarihin sahabbai, ko wanda ya yi saki wurin saki 10, kuma sahabi, kuma radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu wurin Allah in ya je aljanna zai shiga tudurwa, kuma ya yi saki. Kawai za ka zamna a yi ta gallaza ma, ce a saki bai da kyau. Da ga iyayenmu ce haka, armen ƙauye bai mutuwa. To yanzu ya mutu wa wurin Allah, ana ta zina, ana ta kawo ɗiyan shaggu. Da miji ya ce je gidanku na sake ci, ya sakuwa wurin Allah. Abba ko ka maido ta igiya guda ta cire, a ƙara maido can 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 kuma ce na sake ci, to biyu sauran guda. Tsohuwa ta zo, wallahi na gaya ma buɗe kun in dai ban mutu ba armen nan bai mutuwa, tare za mu mutu. Kuma wata rai ce ya sake ta, a ƙara mai. To yanzu duk kwanciyar arme da sun kai zina suke nan gai. Laihin wane ne? Na waɗannan tsohi. Ruhamuna asiri, an ba mu amana, ita ta san amanar ɗanku, ta gallaza mu ɗanku ya mutu tunda ita bata san amana ba. Shi sarkin amana ya yi ta zama haka ko? Maganin zaman lahiya kawai a rabu. Duk wanda bata iya zaman arme ba to ta tabbatar akwai saki. Wani bawa Allah ya ce shi da ya ka amarya tun daren zai gaya mata fa, ce ga gidana akwai saki in ya kama, kuma gidana da na samu kuɗi ƙara arme, wannan ƙa'ida ce bata isa ba. Komi kyawance wallahi tun da Allah ya halatta. Tun kaga an gaya mata ba wani munahiki ko ƴan lotti ta gai, shi mijin da kai ya gai. To wata kuma gakka gaiwa gatta je ta turare ka. Ka sa akwai dubara na yaƙi. Ka san wani in sai arme bai gaya ma matar shi, kawai sai an ka amarya, kun bai da zunubi fa. Wannan ma kowa ya san da haka. Ba dole ne ba, sayan zuciya al'ada ce. Musulunci bai taba karantar da haka ba. Wai bai kamata ba ka yi arme uwar gida ba kama sai zuciya. Kenan zuciya ta ba taka ce ba. Kenan babu soyayya ka cikin zuciya. Sai ka gyara mata firigo, sai ka yi kaza, ai ba haka ake arme. A'a, shi annabi cikin balaguro ma kuma ba salula balle a kira gida, ya dawo da sabuwar amarya. Na san dai ba namiji wanda ya kai annabi kyautatawa. Na san dai ba namiji da ya iya zaman arme kamar manzon Allah. Wallahi in cutarwa ce annabi bai yin haka. Wallahi bai ma gaya mini ba, sai ɗazu na ji wai yanzu ko shiri ban yi ba. A dama kaza ma cike. Wai bata shirya ba. Shiri ko kowa an ka ce ku yi. Wai bata shirya ba, bata ma ta sayo ɗan kaya ba, bata gyara ɗakin ta ba. Ita mace mumina sale kullun ɗakin ta a gyara yake. Ba sai a ƙaro mata kishiya. To matanmu yawanci sai sun ji labarin kishiya, ta fara kalmisa, ta fara kumshi, ta fara ta koma yarinya. Ba sai makara. Wallahi balle yanzu sabin amare muminai salihai, ba waɗancan ba fa, su da sun zo ne 'yan kukawo ne, ya sun sha karatu da shirin su suke zakkuwa. Duk abun da sun kasan ba a nan gaima mai gida, to da shi suke zakkuwa. Wata ma da mai na goge takalma take zakkuwa amarya, soge hidda ranjas a goge a goge, uwar gida ana kallo, a wagadiya.
Ta wanke mota.
Ta wanke mota, kai velo ma ta ɗoka ma velo ta tura ma har bakin gida, tana shahe ma kai mai gida, Allah ya a sabka lahiya. Wagga bata taba ce ma haka. Akwai bambanci ko babu? Wagga tana Allah ya saka mutu ma ka kyau, wallahi kai 20 ma ba, Allah ya saka ka komo gidan ka samu mace ma a sabka lahiya, Allah ya kiyaye.
To shi ne sai su ce wai an yi bambanci. Dole ya yi bambanci ba da dole ya yi bambanci. Mata ku yi hankuri, kun ji gaskiya hankuri ko Allah ya tausaya. Ubangiji ta'ala kenan a bar tarihi mai kyau, a bar tarihi. Abin da ya sa mun ka shiga cikin wannan zaure shine in mutum ya mutu an kai mai shaidar ƙwarai, sai magana ta kai mu ga mata. Dan yawanci wallahi wani in matar shi ta mutu, kun ji na rance muku da Allah, kamar daɗin da zai ji tun aihuwar shi zuwa lokacin bai taɓa jin daɗin nan ba. Sai kuna yi mai taziya da ya ce kullu nafsin, lokaci lokaci yayi, amma shi ya jima yana kiran mala'ika mutuwa ya tahi da ita. Duk matar da ke saurare na ci bincike kan kina cikin irin waɗannan mata. Wani ya taɓa zama da haka, malumai sun ba da tarihi, matar ta gallaza. Ka san muguwan mata ba ta sakuwa ba ta zahi mutuwa, kamar cikin sa'a ne ta mutu fa. Dan shi malumai ke ba da shawara, ku ɗauki wannan shawara da kyau. Cikin dangi in kaga Allah ya jarrabi wani danginka da irin wagga mata, kaga na farko sai kun taimaka mai ya sake ta, bai iya sakinta. Sai kun yi taron dangi, reunion da ya fami, wani ma ya tsaye ne ce kai koma gidan na rubuta ta saku, to zai hutawa. Wani ya ce min wallah malam sun yi makanan su haka, ya bar gidansu ya koma gidan matar. To an ɗarme shi, an halaka shi. To shi wanga bawa Allah ya zamna da hankuri, kasan akwai wanda bai magana. Sai da matar ta mutu, ana ta lalla baban wani an yi shekara da mutuwa baka arme, shi bai gayi ba. To su tunanin suke ta ƙwarai ce ya samu yana gudu, ashe muguwa shi ya ɗauki duk mata haka suke. Da ya gama ci a'udhu billahi inna lillahi. An kai ta lallashi, bai kamata ka zamna haka ba. Sai Allah ya masa rahama, ya samu wata mace an ka haɗa. Malam shi abun da ya saba a shaida in ya zo ɗakin shi bai zama busa mantala ƙasa, ya sabka busa mantala. Har yanzu akwai mazan da wallahi kun ji na rance muku da Allah, wallahi ba su da. Wani ya ce in ba leda ya kawo to babu zance. Kura ba kura sai da leda. Subhanallah, Allah ka tausaya.
Sai an yi farauta.
Sai an yi farauta, sai an ka leda, kuma ledan ma sai irin wadda take so, zabi ne soyayyu, to lokacin nan za a yi hira mai daɗi. Amma ka ce wai babu. To an zamna, ya shigo ɗakin amarya, abinda an ka saba ya zamna ƙasa bisa. Amarya ta ce subhanallah, baban wani ɗakin wa naka ne, da ni da ka duka naka ne. Ta tallabo shi bisa mantala. A'a, ce to haka abun yake. Ana lallashi, an ba shi abinci ya ci, an shayar da shi ruwa, sai an tambaye shi kuna da buƙatar wani abu. Ha. A goben kuma an ƙara kawai hiddo sanda, sahi ya yi sanda, ina zai je makabarta wurin kabarin tsohuwar mata. An ka bi shi ma yana ta bugu, ce Allah ya gallaza mi ce Allah ka tausaya muna. To irin
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Kaga Allah ta'ala ya tausaya muna, Allah ya sa bayan mutuwa mu samu ambato na ƙwarai. To na ka nasiha ne mace, ba wai makwabta su yi ta yabo ba, miji shine babban mashedi akan mace bayan mutuwa. In yayi kuka a zuciya damu, wallahi na rasa mace mumina, to ce tafi aljanna. Ya ce na mutuwa, Allahu akbar, kai yau zan kwana lahiya, to wajabat. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.